Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugabanni a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka na yin kiran a kwantar da hankali bayan hallaka mutane akalla 16 a artabu a ciki da kewayen wata coci. Kwamitin da shugaban Najeriya ya kafa da zuma farfaɗo da yankin arewa maso gabacin ƙasar ya musanta zargin yin sama da faɗi da kuɗaɗen tallafawa 'yan gudun hijirar Boko Haram. Bayan an gano mai a ƙarƙashin tafkin Malawi, masunta a yankin sun shaidawa BBC irin damuwarsu game da makomarsu. Shugaban Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da kuma shugabannin addinan ƙasar sun yi kira ga jama'a su kwantar da hankali bayan sabbin kashe-kashen da aka yi a Bangi, babban birnin ƙasar. Ana zaman ɗarɗar sosai bayan hallaka akalla mutane 16 a artabin da aka yi a ciki da kuma kewayen wata cocin Katolika. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Cincirindan jama'a cikin fushi na gudanar da jerin gwano a Bangi tare da gawar wani limamin cocin Katolika da aka kashe a majami'arsa tare da wasu fararen hular da dama.
Muna cikin coci kuma kowa na gudu. An harba ɗaya daga cikin 'yar uwata ta coci a kafarta, sannan an kawo ta nan, amma wasu da aka jikkata sun zauna a can. 'Yan uwanmu musulmi ne suka zagaye mu.
Kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, maharan sun zo ne daga wata unguwar musulmi ta PK5. A farkon watan da ya gabata ne dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya na MINUSCA suka kaddamar da wani farmaki na tsaro akan 'yan bindigar sa kan da ke yankin, amma dole ta sa suka janye.
Ba ma wajen ajiya, amma muna iko da iyakokin waɗannan unguwanni domin kaucewa gungun masu aikata laifin da ke da hannu a hare-haren jiya.
Shaidu sun ce an hari cocin Katolikan da bindiga da kuma gurneti a lokacin da ake gudanar da ibada da safe domin tunawa da ranar ma'aikata. Akalla mutane 16 ne suka mutu, sannan kuma ana yi wa gwammai maganin raunukan da suka samu a asibiti. Harin da ya tunzura wasu mutane ɗaukar fansa a wani masallacin da ke kusa. Saboda haka da safiyar yau ne shugaban ƙasar ya gana da shugabannin addinai domin tattauna rikicin da kuma roƙon a kwantar da hankula.
Musulmi da Kirista abu guda ne, dole ne mu aiki tare, dole mu gina Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Amma a dukkanin ɓangarorin biyu, mazauna garin Bangi na cike da baƙin cikin cewa gwamnati da sojoji da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya sun gaza hana ci gaba da rikicin a tsakiyar babban birnin na Bangi. Akwai kuma damuwar da ake cewa ana fuskantar hatsarin sake dawowar rikici a ƙasar, wanda ya biyo bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize a shekarar 2013.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kwamitin da shugaban Najeriya ya kafa don farfaɗo da yankin arewa maso gabacin ƙasar ya musanta zarge-zargen cewa ya karkatar da kuɗaɗen tallafin da hukumar agaji ke bayarwa don taimakawa 'yan gudun hijirar Boko Haram. A cewa mataimakin shugaban kwamitin, Alhaji Tijani Tumsa, kwamitin baya karɓar kuɗaɗe daga hannun ƙungiyoyin agaji, illa dai yana nuna musu wuraren da mutane ke buƙatar taimakon. A hirarsa da Halima Umar Sale, ya fara da shaida mata dalilin kafa kwamitin watanni 18 da suka wuce.
A yanzu abin da yake faruwa, wanda suka yi gudun hijira a jihohin Adamawa da Yobe, duk mafi yawancinsu sun koma garurukansu. Wanda suke jihar Borno suna kan komawa. A yanzu yadda muke magana, mutanen Bama suna ƙoƙarin su koma cikin garin Bama. To ita kwamitin namu abin da take yi shine ta tabbatar da cewa harkokin kiwon lafiyansu mun tabbatar da sun sami wannan kula a ba tare da sun ba da kokobo ba. Idan mutane suka koma wannan garurukan nasu, mu kwamitinmu muna so mu tabbatar da cewa da mu da wanda suke ba da tallafi sun kawo kayan abinci wanda zai taimaka musu ga har a kai ga damina har su yi girbi. To shine wannan tsare-tsaren da ake ciki a yanzu.
Kamar daga ina kuke ake samun kuɗaɗen da ake tafiyar da wannan kwamiti?
Kuɗaɗen da suke zuwa wannan kwamiti daga gwamnatin tarayya yake zuwa. Wannan kuɗaɗe da duk aka kawo daga gwamnatin tarayya shine wannan kwamitin suke amfani da shi. Sauran masu ba da agaji sukan zo da kuɗaɗensu su ba da wannan taimako da yadda suka ga ya kamata.
Amma mu sai mu ba su shawarwari na inda ya kamata su kai wannan taimako.
Zuwa yanzu kamar nawa gwamnati ta baku domin tafiyar da wannan kwamiti, nawa ta baku a asusunku?
Wato abin da yake faruwa shine gwamnatin tarayya ta sa wannan kwamiti akan tsarin bajet da ake bayarwa. Bajet da aka bamu shine muke amfani da shi. A yanzu haka sun ba da kuɗaɗe misalin ya kai kimanin biliyan 15 a wannan ayyuka da aka yi tun da aka kafa wannan kwamiti. Zuwa yanzu an kashe kusan biliyan 10 a wannan ayyukan da ake yi, ta fuskan kiwon lafiya, ta fuskan kayan abinci, ta kuma fuskan taimako da ake yi na agaji ta wajen mata wanda za a ƙara musu jari, da yake a yanzu akwai mata wanda suke shugabancin iyalansu.
Ana zargin cewa wato ana karkatar da kuɗaɗen tallafi da ƙungiyoyin agaji na ƙasashen duniya suke bayarwa domin a tallafa wa 'yan gudun hijira. Me za ka ce kan wannan zargi?
Wato abin da ke faruwa shi, wannan kwamiti namu ba mu karɓan kuɗi daga wajen masu kawo tallafi. Suke zuwa da kuɗinsu suke kashewa. Mu za mu ba su shawarwari ga inda za su kai su kashe wannan kuɗin. Zargi da ake kuma cewa suna janyewa, wannan ɗin ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, saboda wadda muka soma aikin nan da su tun da muka zo a kwamiti, babu a cikinsu ɗaya wanda yanzu haka ya janye saboda wannan dalilan da kika faɗa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 12 sun hallaka a Libya a harin kuna bakin waken da aka kai a harabar hukumar zaɓe da ke birnin Tripoli. Wasu 'yan gwagwarmaya da suka hada da ɗan kuna bakin wake akalla ɗaya su ne suka afka wa ginin inda suka tada bama-bamai. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. A Najeriya ana jayayya akan yawan mutanen da suka hallaka a har-haren kuna bakin wake biyun da aka kai jiya a Mubi. Masu haƙar kabari sun ce sun binne mutane fiye da 80. To amma in ji hukumomi mutane 28 ne aka kashe. An kai harin ne a wani masallaci yayin da jama'a ke harama sallah azahar. Ƙasashe uku na Afirka, wato Malawi da Tanzania da Mozambique, suna ikirarin mallakar wani ɓangare na tafkin Malawi wanda shine na uku a girma a nahiyar. Baya ga wannan jayayyar, a yanzu kuma man da aka gano a yankin ya haddasa baraka tsakanin Malawi da Tanzania. Masunta kuma sun damu da irin tasirin da haƙan man za ta yi a rayuwarsu. Ga rahoton Bara'atu Ibrahim.
Masu kamun kifi sun kwashe karnoni suna cin abinci da kuma gudanar da rayuwarsu ta hanyar tafkin Malawi. Amma al'ummomin da ke sana'ar kamun kifi kamar wannan na fuskantar barazanar kamun kifi da ya wuce kima da kuma canjin yanayi. Yanzu kuma suna fuskantar wani sabon kalubalen na haƙar mai. Takaddamar ta sake kunno kai ne a shekarar 2011 a lokacin da Malawi ta baiwa wani kamfanin Birtaniya mai suna Shore Stream Petroleum lasisin aikin haƙo mai da kuma iskar gas a yankin da ake rikici a kansa.
I know government.
Na san da cewa gwamnatocin Malawi da kuma Tanzania na tattaunawa da junansu domin tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan kikikaka.
Closed.
Masuntan yankin na cikin fargabar da ba su taɓa samun kansu a ciki ba. Sun damu akan cewar aikin haƙar man zai gurɓatar da tafkin.
Wannan tafkin yana da mahimmanci sosai ga al'ummarmu. Kusan dukkaninmu mun dogara ne akan wannan tafkin.
Sai dai jami'ai sun dage cewar aikin haƙar mai da kamun kifi za su iya tafiya tare.
So fishermen can be there.
Masunta za su iya sana'arsu, sannan kuma za a iya yin aikin haƙar mai a can. Abin da za a yi la'akari da shi shine hanyoyin da za a yi amfani da su waɗanda ba za su yi tasiri akan kowane aiki ba.
Malawi na ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta a duniya. Gwamnati na son ganin ta mai da hankali akan haƙar man. Makomar ƙarni na gaba ta dogara ne akan shawarar da 'yan siyasa za su yanke a yau. Saboda haka har yanzu damuwar ita ce ƙauyukan da ke kamun kifi kamar waɗannan ba za su iya kai labari ba da zarar an koma aikin haƙar man.
To a ɓangaren wasanni kuma Liverpool da Roma na karawa a zagayen semi-final mataki na biyu a gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League. An da hutu rabin lokaci kuma a halin da ake ciki Liverpool ɗin da Roma kowa na da ci biyu. Sadio Mane ne ya fara ciwa Liverpool ɗin ƙwallo. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da dumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.